الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، القائل وقوله الحق: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. روح الفداء لمن أخلاقه شهدت بأنه خير مبعوث من البشر، أمت فضائله كل البلاد كما أما البرية ضوء الشمس والقمر. ذاك الشفيع مقامه المحمود ولواؤه بيد الأولى مفقود، حتى فإذا توافر للحساب وفود قالوا تقدم للأنام زعيما، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا شابيو قوة جمادى الآخر، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda daidai da 15 ga watan, wanda ya daidai 5 ga watan 1 shekara 2023, a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Manzilatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato matsayin annabi da falalarsa da kuma haƙoƙinsa da ke kan wannan al'umma ɗin. Wanda suke riƙe da littafi a hannunsu, wannan shine majalisi na 9 insha Allahu subhanahu wa ta'ala, a shafi na 20 wato daidai. A nan muke majalisi na 9, shafi na 20 daidai. A idan aka abin nan, malam ya ce alfasul sadisu, fasali na 6 ko fasali na nawa? Fasali na 6, zikiru ba'ad mu'jizatihi, ambatan wasu daga cikin mu'jizojin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan a wa dala'ilu nubuwwatihi, da kuma dalilan da suke tabbatar da annabcin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ainihin wato aiko shi. To shine malam ke cewa inna Allah ta'ala qad akrama nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya karrama annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bin risalati, da manzanci. An fahimta yi bin risala. Kuma mun ce kowane ɗan saƙo girmansa ina da alaƙa da wanda ya aiko shi ne. Idan an ce gwamnatin tarayya ta turo ɗan saƙo, sannan aka ce ciyaman na local government ya turo shi, to ka san akwai bambanci tsakanin ɗan saƙon da gwamnatin tarayya ta turo da ɗan saƙon da ciyaman na local government ya turo. Shi yasa suka ce ba a samun ar-rasulu dole sai ya haɗa abu guda huɗu. Dole sai an samu risalar da aka aike shi da ita, sannan a samu wajen wa aka aika shi, sannan kuma a samu wa ya aiko shi. To shi da aka aiko ɗin shine ar-rasulu. Da haka za mu ga Allah ya faɗi wannan ta fuskar lallashi ga annabi, yana ce masa ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan ɗan saƙon. Sai ce masa la yahzunka alladhina yusarifuna fil kufr min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lan tu'min qulubuhum. Wanda za su zo suna gaggawa wajen aikin kafirci, gaggawar su kada ta dinga saka cikin damuwa kullum ga wanda za su zo Bakin ne imani amma zukatan ba ta yi imani ba, munafikai kenan. Sannan wa min alladhina hadu, akwai kuma Yahudawa. Allah ya ce samma'una lil kadhibi samma'una liqaumin akharina lam ya'tuk yuharrifuna al kalima am min ba'di mawadi'ihi. Ga canja maganan Allah daga inda bai kamata su canza shi ba. Shi yasa ko matsala suka ɗauko za su zo su wa annabi tambaya, kafin su za su yi quluna in utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tutahu fahdaru. In ya faɗa muku abu kaza ku yadda, in ba shi ya faɗa muku ba kar ku yadda. Shi yasa Allah ya ce musu wa man yuridillahu fitnatahu falam tamlika lahu min Allah shay'a ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. Wayannan su ne wanda Allah bai nufin ki tsarkake zuciyarsu ba. Wa atahu min al-ayati al-mu'jizat, ya bashi ayoyi na mu'jiza. Shi kuma mu'jiza daga a'jaza ne, yu'jizu al-i'jazu shine masdarinsa. Asali shine abin da ifi ƙarfin ɗan adam wanda ake gajiyar da shi, dole sai dai isallama wuya. Idan ba Allah subhanahu wata'ala da yake da iko akan kowa ba, ba mai ikon yin haka ɗin. Shi yasa ake kiran Ƙur'ani da mu'ujiza. Abinda annabawa ke zuwa da shi daga wajen Allah a ce masa mu'ujiza. Abinda igagaran halittu ba za su iya zuwa da shi ba sai dai ubangidan halittu ɗin, shine mu'ujiza ɗin. Ma yadullu ala sidqihi, abinda ke nuni akan gaskiyarsa, wa amanatihi, da kuma amanarsa. Wal mu'jizat, ita mu'jiza, wa in kanat dalilan sahihan, ko da ta kasance dalili ne ingantacce, fi taqririn nubuwa, a wajen tabbatar da cewa wannan annabi ne, illa sai dai annaha laysat mahsura fil mu'jizatil madiyya, bata kasance ta taƙaitu ba a matsayin mu'jiza wacce idan ɗan adam ke gani, ka tafjiril ma'i min baini asabihi, kaman bubbugo da ruwa daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga wannan ai mu'jiza ce da idan ɗan adam ke gani. Wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Balil ayatu dalla ala sidqihi kathira, banda abin da idan ɗan adam zai iya gani, dalilan da suke nuna gaskiyar manzon Allah cewa kuma Allah ne ya aiko shi suna da yawa. Tarji'u ila jumlatu umurin, tana komawa zuwa ga al'amura masu yawa. Na farko, ƙara'in wa ahwalin nabi wa hayatihi, wato ƙarinoni da kuma halaye da rayuwar annabi, wa akhlaqihi, da kuma wato ɗabi'un manzon Allah, wa zuhuri sidqihi, da wato bayyana gaskiyar manzon Allah, sannan wa mujanabatihi lil kadhibi, da kuma nisanta saga ƙarya. Allah cewa wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan annabi ya zo yana karanta musu ayoyin Allah bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wayanda ba sa jin tsoron ran da za su zo su haɗu da Allah kuma ba sa ƙaunar abin da ke gurin sa na rahama, sukan kalli manzon Allah sai masa i'ti bi qur'anin ghairi hadha aw baddilu. Idan kana so mu bi ka, ka zo da wani ƙur'anin wanda ba wannan ba, ko kuma wannan a ɗan masa wani canje-canje in kana so mu bi ka. Sai annabi ya ce wato i'ti bi qur'anin ghairi hadha aw baddiluhu. Sai Allah ya ce kul, ka ce musu ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ni ma ba zan iya canja qur'anin daga wajena ba, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ma bana bin komai sai abin da aka ce in bi. Sai ya ce inni akhafu in asaitu rabbi azabu yawmin azim, ina jin tsoron Allah in na saba ma Allah akwai fa wani wuni babba, to azaban wannan wunin ina jin tsoron Allah. Sai ya ce kulka ce masa law sha Allahu ma talaituhu alaikum, da Allah bai ga dama ba da ban zo na karanta muku Qur'anin ba, da ban sanar da kuma Qur'anin ba, saboda faqad labistu fikum umran min qablu, ai na zauna a cikin ku shekara ɗaiɗai har shekara 40. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala bai aiko ni ba, ai ban miƙe cikin ku ba na ce Allah Maɗaukakin sarki ne ya ainihin wato aiko ni, ai ban faɗa muku haka ba yau, ko kuwa ai ban faɗa muku haka ba.
Ai ban ainihin wato faɗa muku haka ba lokacin da Allah bai aiko ni ba, ai ban ce Allah ne ya aiko ni ba. To nisan ta ƙarya, mutumin da kuka rayu da shi shekara 40 ba ku taɓa kama shi ya yi ƙarya ba, to kuma ran da ya tashi inda ka bar shi yadda yake kar ya ƙara zai To ran da ya tashi sai kuma ya gundume mai ƙarya, ya rasa wanda zai maƙarya gaba ɗaya sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Wasu ma ba sa ji.
Kuna ganin zai ba zai taɓa yiwa ba. To don haka bi khilafil kahini, saɓanin boka, alladhi yukhbiru bi shay'in min as-sidqi, wanda zai iya baka labarin wani abu na gaskiya, illa annal galiba, sai dai mafi yawanci, ala akbarihi al-kadhib, za ka samu labarin da zai baka akwai ƙarya, kamar yadda hadisi ya tabbata. Annabi ya ce mala'iku aljanu ne sukan hau wani saman wani, sai sun je sama sun jiyo abin da Allah ke tattaunawa da mala'iku, sannan ɗaya ya faɗa ma ɗaya, sai a dinga sakowa a nan ƙasa. So tunda ya jiyo can Allah ya faɗa abin da zai faru, ya sato kalmar, in ya zo ya faɗa wa bokan da yake da alaƙa da shi anan, in ya ce abu zai faru, in ya faɗa maka ya ce abu zai faru, to shikenan sai kuma ka ga abin ya faru. To daga nan kuma sai ya dinga cakuɗa ita wannan gaske kwaɗe da ƙarerai daban-daban, kuma kai ba ganewa za ka yi ba. Haka ake tawa mutane wayo da me da dabara. Wa ala a'malihi al-fujur, sannan akan ayyukansa akwai mai fajirci, bokai. Allah kuma dama ya faɗa cewa hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin asim yulquna sam'a wa aktharuhum al-kadhib. Saboda akwai bambanci tsakanin ash-shayatin da itlaqin jinnu mutlaqan. Su dama in an ce shayatin, dama mutanen banza galibin su ake nufi. To tunda yake yulquna sam'a wa aktharuhum al-kadhib, mafhumi na nassin kana iya samun yan kaɗan waɗanda suke suna da gaskiya a cikinsu, ana iya samu. To su kuma dama jinnu Allah ya kasa su gida biyu, cewa anna minna salihuna wa minna, kamar yadda mu ma ai minna salihuna wa minna me duna zalika ne, waƙi ne ƙiri-ƙiri, dole kuwa yadda salihuna da duna zalika ne. Yadda muka zama kunna tsara'ika, hanyoyi ne daban-daban da aƙidu, su ma haka suke ware. Yadda kaga akwai mutum ahli sunna, to akwai kuma aljani ahli sunna. Yadda kaga akwai mutum bakin ɗan shi'a rafidi, to su ma can haka ake fama da matsiyata wajen zagin sahabbai. Kunna tsara'ika me haka suke, firƙoƙi daban-daban. Yadda kaga akwai musulmi a nan, to su ma can akwai. Yadda kaga akwai kafiri a nan, a can akwai. Yadda kaga akwai kirista da bayahudi a nan, can akwai. Kunna tsara'ika me haka suke, hanyoyi daban-daban, su ma haka suke. To shi yasa Wahid Abdulsalam Bali da zai faɗa a littafin Shuqayatul Insani min aljinni, sai bai faɗa hanyar da ake bi ba a yi mu'amala da aljani duka, sai ya faɗi wasu, sai ya ƙi faɗa wasu. Sau da in ya faɗa, wallahi akwai wanda zai ce bai yadda ba, sai ya gwada ya gani. To daga nan kuma ya samu jarraba, shikenan sai yadda hali. Wanda na cikin fitinar ƙasan nan akwai malaman tsubbu wanda suke ta'amuli da bokaye. Lalacewar 'yan siyasanmu da lalacewar 'yan bokonmu da lalacewar 'yan kasuwanmu. Wallahi ɗazu wata ta zo gida ta same ni, ta ce don Allah in taimaka wa mijin yayarta akan kuɗin haya, shekara ya ƙare, ya rasa yadda zai biya. Ta ce kuma asalin matsalar da ta faru da shi a inda yake aiki ne, kusan shi ne na huɗu a ƙasa. So ana so a kamfani ne za a ɗauke shi, ma'ana amanarsa da gaskiyarsa sun gwada shi, sun gwada shi, ba su taɓa samun shi da ha'inci ko cin amana ba. Sai aka yi jumping, sai aka tsallake mutane uku kafin shi, sai aka naɗa shi. To wannan abin sai ya zama mai matsala.
A rayuwar shi. Haka kawai aka waye gari ya zo ya rubuta ya ce ya bar aiki, ba san dalili ba. Shikenan, daga nan sai matsaloli. Duk abin da ya kuma mallaka ta hanyar wannan aikin da yanzu komai ya ƙare, hatta motar da yake hawa babu. Yanzu an kai matakin da gidan da yake haya ma ba zai iya biya. Wannan mutanen suna da imani ne? Mutanen da za su ce a je a nemo ɗan adam da ran shi a kwakule ido a kawo, za su haɗa wani abu? Sai an zo ana magana an ce maka kafirai ne, arna ne, sai ka zo kana cewa suna cewa la ilaha illallah, sai sun danne ka sun sa an kwakule ma ido, lokacin zaka gane karatun. Wallahi ran da duk wani ya ce a danne ka a kwakule ma ido, lokacin zaka tabbatar bai da imani wallahi. Ka gani ko ɗanka, ka ga ɗanka yaro ƙarami a danne shi a kwakule mai ido, a zo maka da shi ya fita lafiya lau, an cire masa idanu guda biyu ta hanyar ƙarfi, to lokacin za ka tabbatar da cewa mutanen nan ba su da imani. Lokacin yanzu ba kuna kallon abin da ke faruwa ba, sanda musifa ke dirkakan mutane daidai lokacin da ya kamata a haɗa mutane alaƙar su da Allah, wayannan matsiyatan mutanen ƙauye, lokacin kuma sai a ce a zo za a ba su maganin bindiga. Kaga mutane an cika mota ba daga wannan ƙauye an tafi wani ƙauye wani nemo maganin bindiga. Sun manta cewa ita mutuwar fa ba magani ba ne da ita ba. Da ana shan wani abu don a samu kariya daga wani abu, wallahi da manzan Allah ya sha da komai bai same shi a Uhudu ba. A karyawa annaba haƙura ba iya a sumar da shi a mai kaza, kai ka zo ka ce kai kana mabiyin shi, kuma wai kana so wai sai kai addini, wai ba abin da zai same ka. Bai yiwa. Kai alaji kawai kai azkar ka dogara ga Allah, in kaddara ta zo kawai a rungume ta. Shi yasa Allah ya ta ba su labari a Qur'ani ya ce wa ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna kaseer. Ba haka abin yake ba, haka ake bokai. To suna cikin musifar al'ummar mu. Kwanan nan a program ɗin da na yi akan matsalar mata, kowa ya ga yadda na ɗauko bidiyon wata mata tana girki irin wannan kusurwa, sanda ake ɗaukar ta bata san ana ɗauka ba, wandan da ke jikin tafan ɗinta ta ciro ta saka cikin abincin wandanta, saboda wani matsiyacin bokan ya ji ya ba ta magani, ya ce ta sa wandanta, sannan ta cire wandan da ta sa ɗan fan ɗinta ta saka a cikin abincin, ta dafa abincin tare da shi, sannan a ba wanda ake so a ba. Wanda ba su da imani. Eh, haka fa ake fa. Shi yasa Shehu Usmanu ya ta fama da su a ƙasar nan. Na rantse da Allah, wa'annan inda da shari'ar musulunci tsayayya, billahi allazi la ilaha illa huwa, da duk wanda aka kama shi lahira ya kamata ya tafi. To wannan maganar ne in kai yanzu sai in dariƙa ta zo sai ce ka ce a kashe mutane. To su wannan abin da suke ba kashe mutane suke a tsaye ba. Yanzu wannan mutumin da na ba da labarin shi ba a kashe shi a tsaye ba, kuma ba a kashe iyalinsa ba. Da yana ɗaukan wasu mutane nauyinsu, yanzu an dawo bai iya ɗaukan nauyin kanshi, ballantana ya ɗauki nauyin wani. An ci an kashe shi, an ci amanar rayuwar waɗanda yake tare da su, ko ba a yi ba? Sai hannu sai ce wai ana kira a yi ta'addanci, a kashe mutane, a yi waye, a yi waye, a yi waye. Haka suke magana, haka suke faɗa, ba su da imani. Eh, akwai wanda na sani fa da ya zo zai mutu, rufe ɗaki aka yi, barin matsiyaci aka sai ya je da ki wannan bangon, ya dawo da ki wannan bangon. Duk wata dabba da isa aka dinga amfani da ita, sai da ya dinga kukanta, ya kukan biri ya gama kya, ya kukan mage ya gama. Yanzu nan yara yan shekara 25 biyar, duk wani yaro yanzu da ya taso a Kaduna yanzu in ka tambaye shi angulu bai sani ba, bai ma taɓa ganin ta ban ba a TV ba. Duk yaron da yake nan ɗan shekara 20 da wani abu, in ka tambaye shi angulu wallahi bai sani ba. Amma da duk inda yake akwai kwata, ko sai kaga akwai me yasa da ake ganin su yanzu ba a ganin su? Su ma sun gane tsafi ake da su, shi yasa suka gudu. Eh,
Ko suna ke a gida.
Ka gani? Ka je mahauta ka gani, za ka ga in mahauta suka feɗe dabba, ƙashin allo na nan in suka ciro shi sai sun sa wuƙa sun faffasa shi, saboda suna ajiye shi yadda yake. Akwai wanda sai sun ɗauke shi sun yi amfani da shi wajen sihiri. Ba haka ba ne? Ruwan gawa a yi amfani da shi. Yanzu ka je makabartun maka gani, masu aikin makabarta za su ce maka in aka rufe sabon kabari yanzu na ƙaramin yaro, kafin lokaci sai ga an zo an tone an ɗauki hara. To ta ma za a yi? Sai ka zo masallaci kullum kana Allahumma izzal islam wal muslimina wa zilla shirka, ga inda ake an ki motsa saboda wanda suke cewa amin din akwai tantiran mushrikai a sahun gaba. To ina za a motsa? A ba inda za a motsa. Sannan aka zo aka zalunci malanta, wanda zai zo ya sa Bulugul Maram, Riyadus Salihina, Risala, Izziya, yana ƙoƙarin ya koya wa mutane ibada da aƙida. Shi ma malami matsiyacin da wannan ita ce sana'a shi, shi ma malami. Wannan ala gafarta malam, wannan ala gafarta. Haka fa kai wa malanta haka a ƙasar nan fa bokaye. So kuma gwargwadon yadda ka kai fajirci, ka kai fajiri lamba ta ɗaya gurin lalacewa, gwargwadon yadda su kuma jinnin da kake mu'amala da su za su kai gurin yadda da kai a idon mutane. Ita ce ka'ida. Yanzu kwanan nan can ba ku dinga jin kes ɗin da ya dinga faruwa ba a Zamfara? Sai ka ga sokawai guda ɗaya an zo an saka ƙur'ani sama da 60 70. Ba waɗannan 'yan iskan matsiyatan malaman tsibbin ba ne suke cewa a jiya haka saboda buƙatar wani? Ba su ba ne? Yanzu wanda aka same shi a shari'ar musulunci ya ma littafin Allah haka, mai hukuncinsa? Sai yanzu ana magana sai ce an kawo ta'addanci, maganan Boko Haram. Allah ce waye wal fitnatu ashaddu min al qatl. Wannan fitinar ta shirka da Allah a doron ƙasa gara kisan kai da ita, gara kisan kai da ita. Wani a ce mace ta zo da buƙata, a ce ta ɗibo jininta na al'ada, da shi za a amfani a rubuta ayoyin ƙur'ani a bata ta je ta amfani da shi. Wata a ce ta kawo maniyinta in an sadu da ita, in ma an ce babu, wanda ta je gurin shi ya ce ta kwanta ya yi amfani da ita. Wannan fa ke sake sani a cikin watan Ramadana fa mun samu wannan kitsin fa. Ko wacce ta je ya ce mata ta kawo maniyinta amfani da shi, ta ce babu, ya ce ta kwanta ana azumi. Ko mijin mace ne ya kwanta da ita cikin watan Ramadana ya yi ta'addanci, ɗan ta'adda ne. Fa ulaika humul aduna. Ballantana wani mutum wanda ba mijinta ba. Haka fa ake fa. Kaga mutum ya ɗauki ƙur'ani izu 60 ya raba shi gida biyu, ya sa 30 ya ɗaure sa a ƙafarsa ta dama, ya sa 30 ya ɗaure shi a ƙafarsa ta hagu, ya tattaka ya shiga ban ɗaki da shi, yana kiran sunan aljanu. Wannan in bai zama kafiri arni a sahun farko ba, waye zai zama kafiri to? In wannan bai zama kafirci a doron ƙasa ba, to ban san abin da za a yi kuma a kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ake. Kuma wasu sun yadda shaidan ya masu kuɗi ba, suna ganin ba wata hanya da za ka iya samun duniya ta samu, dole sai ta irin wannan hanyar sannan duniya za ta samu ko ta mulki. Nawa ne kuka sha jin sai ku ji an ce wani ya tafi da daddare ya je zai wanka da jini a tsakiyar ko wani guri an kama shi, eh, ko gidan tururuwa. Duk ba wa'annan malaman tsibbin ba ne suke bayarwa su ce a je a yi wannan, ba su ba ne, su ne ai. Shi yasa Shehu Usmani ke ce musu ulama usu'i ansaru shaitan, malamai miyagu masu taimakawa shaitan. To Allah ya kiyaye mu. Wallahi yanzu musamman maza da suke yin aure, to kafin kai aure yanzu ka tsananta bincike. Na rantse da Allah, wanda duk ba ku yi tsammani sun lalace wajen bibiyar malaman tsibbu yanzu, wallahi sun lalace. Yanzu akwai wata ɗaliba ta faɗa min, ta ce akwai wani yana neman wata zai aure ta, kuma wallahi mahaddace ƙur'ani ce. Ya ce ranar nan kawai sai wayarta ta lalace, sai ta ba shi wayan ya gyaro. Da aka ba shi wayan, bayan an gyara kawai Sai ga las ko saƙon farko da zai shigo bayan ya kunna wayar, yana duba chatin ɗin, sai ya ga da malamin tsubba take chatin, ga abin da za a yi, ga abin da za a, kuma a lokacin yana shirin zai aure ta ne ba. Eh? Eh? Ka gani? Irin waɗannan misalan muna nan da su barkatai, ba za su ƙirgu ba wanda suke bibiya. Shi yasa kullum ina faɗa ina cewa mata sukan koka cewa ana zaluntar su. Na yi lakta a Katsina na cewa mata su zo mu baje ta da ni da su, da maza da mata suwa suka fi yaudara da ha'inci da cin amana. Da suka ce maza sun fi, na ce to mu ba abin ta hanyar dalili da ilimi a hankali. Da na dinga kawo su da kansu sai da suka gamsu da gaske matan sun fi yaudara da cin amana. Ko yanzu ɗazu nake ba da labari a gurin karatun mata da yamma. A nan na yi wancan program ɗin a satin da ya wuce, a nan hayin banki abin ya faru, wani ya bugowa yana cewa da kawunsa abin ya faru. Wani ya auri, yana da matansa guda biyu, aka samu matsala irabu da su. Da irabu da su, daga baya ya auro wata, ana nan ya yi sabon gida ya tare a gidan, ba a riga an kammala gidan ba. Sai ta ga ya ba ta labarin cewa matarsa da irabu da su yana so zai dawo da su. Ranar nan kawai sai ta ce mai tana ɗan jin wani ƙara-ƙara a rijiyar nan, bari su je su duba su gani. Ana zuwa yana leƙawa haka kawai ta mame shi ta baya ta tura shi ya faɗa rijiyar. Kuma da ya faɗa ta nemo ciyayi da kwalaye ta zuba rijiyar, sannan ta banka rijiyar wuta. Wallahi kafin ka samu kes ɗin namiji ya kashe mace ɗaya, sai ka samu kes ɗin mace tara ta kashe namiji. Sai wata ma wasu sun kashe mazajen ba a gane su suka yi kishin ba, sai dai an je gaban Allah ya hukunci. So cin amana mafi girma da mata suke, shi yasa kuga da za su yi wa annabi mubaya'a, Allah ya ce ya ayyuhan nabi idza ja'aka almu'minatu yubayi'unaka ala, abu na farko shine Allah ya shirkna billahi ne, saboda wannan matsala kasi shirka da Allah da kowa. Sannan wala yusrikna, ba za su yi sata ba, wala yaznina, wala yaqtulna auladahunna, wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna, wala ya'sinaka fi ma'ruf. To ka nemi taimakon Allah a yanzu da tsananta bincike idan za ka yi aure. Ka kalli mustaqbal na 'ya'yan da za ka haifa ba kai ba. Na faɗa na ce bincike ya nuna in Allah ya taimake ka da mace ta kirki, ko kai mutumin banza ne, kasancewa kai ba na kirki ba ne bai ma 'ya'yanka tasiri a rayuwa. Warai amma wallahi in aka kai rashin sa'ar mata, wallahi ko imaninka ya kai na Abubakar Siddiqu, wallahi ba zai ma 'ya'yanka komai ba a rayuwa. Da su kake rayuwa? Awa nawa kake yi a gida? Wani ma a sati kwana nawa yake a gida? Wani ma a wata kwana nawa yake a gida? Sannan jin daɗinka yana da alaƙa da yaushe ne ka fara rayuwar auren. Da kayan rashin sa a ka ɗauko mace, don wallahi mace in dai tana bibiyar bokaye ko, to babu abin da ba za ta yi na rashin imani, sai dai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye ta. Saboda haka matasa samari ku ba a hankali, fararen fatan nan da wasu abubuwa wallahi ya daina ɗiba ku. In za ku yi aure ku tsaya ku yi dogon bincike kafin ku faɗa. Wallahi na sha faɗa nake cewa yanzu Allah da ya tashi ce mana yin su mata hunna libasul lakum wa antum me. Idan yanzu muka je kowa nan a nan zai siyo yadi ya sa a jikinsa. Dan Allah kakan kalli mai kyau ne kaɗai a ido mara quality, ko kan kalli ko da yana da kyau sai in yana da quality. Ba akwai yadin da ake ce masa wanke kuɗinka ba? Ai kana ganin shi yana da ƙyalli a ido, in ka zo zai ta walwalwal, amma wallahi kana tabbatar da ka tsoma shi a ruwa ka wanke kuɗinka sai ka haƙura da shi. To dan menene gurin siyan yadi kowa bai cika damuwa da mai ɗaukar ido ba, akan kalli yadi mai nagartar da zaka daɗe kana amfani da shi. Amma gurin auro mata Kowa kawai sai kalli mace mai kyalli a ido ba tare da nagartarta ba, ka ce ba za a shiga matsala ba. Gashi nan ko an shiga, ana shiga matsalolin da ake ta shiga, Allah ya kiyaye. Sannan abu na biyu, an-nazaru fi ma ja'a bihi min dini, kallon abin da annabi izo da shi cikin na addini, haisu yad'u ila tauhidillahi, ta yadda annabi yake kiran mutane zuwa ga tauhidin Allah, ba ga kanshi ba farko. Dan Allah ya ce kulka ce musu hadhihi sabili, wannan ita cewa ad'u ila Allah la ad'u ila nafsi, ina kiran mutane ne zuwa ga Allah, ana wa man ittaba'ani. In dai kai mabiyin annabi ne, to farko target ɗinka ya zamanto kana so ka ɗora mutane su girmama Allah da annabi, ba su girmama ka ba. Akwai abin da ake ce masa aljaza'u min jinsil amal. Lokacin da duk ka damu da mutane su girmama Allah da annabi, sai Allah da annabi, sai Allah ya sa mutanen su girmama ka. Amma sanda ka dawo kanka kawai kake so a girmama Allah da annabi kuma ko oho, to ba shikenan ba, sai Allah ya ƙyale ka, sai a ga yadda za a yi. Tauhidi farko, ka kira mutane zuwa ga Allah. Wannan shine balaraban ƙauye ne fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gan shi, ya ce masa kai ina za ka? Sai ya ce zan koma ƙauyenmu ne. Ya ce ba zan kira ka zuwa ga abu wanda yake shine mafi alheri ba. Ya ce wani abu ne mafi alheri? Ya ce ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah farko, sannan ka yadda ni ɗan saƙo ne daga wajen Allah. Sai ya ce to wannan maganar da kake faɗa waye zai maka shaida a kanta? Sai ya ce tilka shajara, ga wata bishiya can a bakin rafi. Sai ya ce to tun da haka ne ka ce ke bishiya zo, annabin Allah na kiranki. Manzo Allah bishiya na bakin rafi ya ce mata taso ki zo, annabin Allah na kiranki. Yana tsaye ya ga bishiyar ta yi haka, ta yi haka, ta yi haka, ta ɓuɓɓugo, ta taso, ta janyo, ta zo gaban manzon Allah, ta tsaya, ta ce masa assalamu alaika ya rasulullah. Ya ce to ka ce ta koma mana. Annabi ya ce ta koma. Shine Busiri cikin Alburda yake ta ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilaiha ala saqin bila qadami ka annama satara satara lima katabat furu'uha min badi'il khat bil laqami. Da annabi ya ce ta koma, ta koma. Sai ce to ka bani izini in maka sujjada mana. Sai manzon Allah ya ce ai in ba Allah ba ba wanda ake wa sujjada. Shi yasa kalman wa annal masajida lillahi ya ƙunshi abubuwa. Na farko, masajid zai zamanto siga ce ala jam'i ne ala sigati muntahal jumu, tunda masjid wato ismu makanin ne inda ake yin sujjada. To masajid na farko nan ɗaki ne na Allah, to ba a bauta wa kuwa in ba Allah ba. Sannan na biyu, doron ƙasa duk inda yake da tsarki na Allah ne, ba a bauta wa kuwa in ba Allah ba. Sannan wannan gabar guda bakwai ya ƙunshi masajid. Gaba ta ɗaya, goshi da hanci. Shi yasa duk wanda ya sujjada idan ya kai goshinsa ƙasa bai haɗa da hanci ba, sujjada ba ta yi ba. A dole ne ai buwa ya gagara misali ya nuna maka shi kaɗai ne al'a'ala ɗin. Shi yasa za ka ga ibada mafi girma a gurin Allah ita ce sujjada. To a yi ta da gaba bakwai: ɗaya tafin hannu, biyu, uku gwiwa, huɗu, biyar tafukan, shida, bakwai. Wanda su kansu gaɓoɓin suna nuna maka wutuli ne kaɗai tuwar Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. To wayannan gaɓoɓin mafi tsada da zaka duka kai sujjada da su, ba a bauta wa kowa da su in ba Allah ba. Da ka kuskura ka bauta ma wani, to ka tattaro rigimar da a lahira fa warware ta yana da wahala. Ka gani? Sannan wa nabzi shirki, da watsi da shirka. Ya amuru bil akhlaqil karima, annabi yana umarni da ɗabi'u masu kyau. Wa yanha anil akhlaqil fasida, duk wata ɗabi'a mara kyau annabi yayi hani akanta. Wa yuhillu lin nasi at-tayyibat, yana halatta wa mutane duk wani abu mai daɗi. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is, yana haramta musu duk wani abu wanda yake datti. Wannan aya ce cikin suratul A'raf. Malam ita kaitata cewa wa rahmati wasi'at kulla shay'in, Rahamata ta yalwaci kowane irin abu. Fasa'aktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna az-zakata walladhina hum bi ayatina yu'minun. Sai ya ce suwaye wanda zai rubuta rahamar? Wanda suka yi imani da ayoyin shi suke ba da zakka, alladhina yattabi'una ar-rasula, wanda suke bin manzo annabi. Ya hada masa abu biyu: yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummi, annabi manzo wanda bai taɓa yin karatu gurin kowa ba, bai taɓa koyar rubutu gurin kowa ba, kuma dole duniya ta yadda kuma shine malamin kowa da kowa. Saboda Allah bai yadda ma a ce ga wani ɗan adam yana da falala akan annabi ta ilimi a doron ƙasa. Shi yasa sai ya zamanto rashin yin rubutun shi da karanta wani abu shi mu'ujiza ce gare shi. Kai kuma in baka iya karatun da rubutu ba, na ƙasu ne gare ka. Shi yasa Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartaba al-mubtil. Gabanin Alqur'ani baka karanta kowane littafi kuma baka yin rubutu. Inda kana yi da wani mabannaci sai ya ce to ai dama kowa ya sani, ai kowa yayi. Al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, sun samu sifar annabin rubuta a cikin attaura. Ya amuruhum bil ma'ruf, da ya zo yana umurta su ya ce su abu mai kyau, wa yanhahum anil munkar, yana hana su munkari, sannan wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu ababai masu daɗi, sannan wa yuharrimu alaihim al-khaba'is, duk abin da yake khaba'is ne, datti. Sannan annabi ya haranta ma al'umma, ya ce kada ta yi. Ga khaba'is ɗin nan kana kallon su, datti da ya ce kada a yi. Shi yasa za ka ga yanzu wani abun bincike ne na zamani ke tabbatar da cewa a bincika a bincika sai a gano cewa eh, da gaske. Lokacin da Ƙur'ani izo ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahamul khinzir, da aka haramta cin matacce mushi da jini da kuma alade. Da Ƙur'ani ya ce hurrimat alaikumul maitatu, mushi, waddamu, wannan nasi ya zo mutlaq, amma wata ayan sai ta yi taƙayi, sai ta ce audamun masfu. Tunda ai ana iya yanka rago ko tunkiya a je a gasa, an gasa kaga akwai alaman jini jini lokaci bai gama gasuwa ba, to ya shiga cikin waddamu bai shiga ba. Abinda shari'a ta haramta audamun masfu, jiri mai kwarara lokacin da aka yankan. To sai yanzu aka bincika menene hikimar da yasa shari'ar musulunci ta ce kar a tumo shi, kuma me yasa ta ce idan an yanka sanda jinin yake kwarara shi ma kar a yi amfani da shi, haramun ne. Saboda dabba lokacin da aka yanka ta, to duk wani abu da ke ɗauke da cuta a jikinta wanda ɗan adam in ya ci yana iya samun matsala, to yana fita ta hanyar jinin da ake zubarwa. To sai shari'ar musulunci ta haramta amfani da jinin. Idan kuma ta mutu ba a samu wannan yankan ba, to kaga a koyuwar in ka ci kana iya samun matsala. To sai ta haramta mai cin mushin, sai ta haramta amfani da wa da jinin. Kuma wannan fa dan maslaha shi dan adam fa. Amma wasu haka sai da suka kawo shuba, suka ce to yanzu an ce haramun ne a ci mushi, to yanzu idan mushi mutu da kanshi, waye ya kashe shi? Waye ya kashe shi? To idan kuma ka je ka ɗauka ka yanka, a zahiri waye ya kashe? To da wanda Allah ya kashe da wanda kai kashe, wanne ya fi dacewa a ci? Kaga shi ba hako? Kuma yanzu wani sai ga gamsu, kuma ba haka ne fa, ba aya ba hadisi. To haka Allah ya rufe ƙofar cewa la ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu, kada a ci. Sannan khinzir, alade, ka je ka bincika, sun faɗi cewa alade yana da cututtuka sama da guda 10. Daga ciki ka duba ka gani, alade ita ce dabba da babu abin da ba ta iya ci na najasa. Alade ne za ka ga yana biye da ɗan uwansa alade, ya yi kashi, ya yi fitsari, ya cinye kashin, ya shanye fitsarin. Alade.
Sai shari'ar musulunci ta ce haramun ne a ci. Wallahi masana sun bincika sun gane cewa naman alade yana ɗauke da bakteriyan da babu wani abu na wuta da ke iya kashe shi. Sai shari'ar musulunci ta ce kada a ci. Amma arni da mutanen banza babu ruwansu. Gashi nan duk kuma masu cin alade suka ce mafi karanci abin da zai maka tasiri idan kana cin naman alade, sai Allah ya jarrabe ka da rashin kishi. Ana iya amfani da matarka, kanwa, kawaye a gabanka baka damu ba, kamar yadda shi ma aladen yake. Shikenan, wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Duk abin da zai zamanto akwai kunci, akwai wahala, annabi ya zo dan Allah ya ɗauke ma al'umma. Da aka fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Ila ghairi dhalika min al-ahkam ash-shar'iyya, da wannan na hukuncin shari'a, allati tuwafiqu ma al-fitrati salima, wanda zaka ga ya dace da ɗabi'ar ɗan adam lafiyayya. Ko kuwa yanzu aure bai dace da ɗabi'ar ɗan adam lafiyayya ba? Ya dace. Kishi ya auren fa bai dace ba. Za ka ga mutane ko ba su da addini, in ɗabi'ar su lafiya lau take, za ka ga suna ƙyaman wancan abin. Ba in fahimta yi. Na uku, intisarun nabi, taimakon manzon Allah wa man ma'ahu, da wanda ke tare da shi, ala a'da'ihim, akan maƙiyansu. Wa tamkinullahi lahum fil ardi bil hujjati, da dama ƙarfafa da Allah ke ba su ta fuskar hujja, wal burhan da'im, da dalili na koda yaushe. An fahimta yi. Wa bil quwwati was sinani galiban, da ƙarfi in za amfani da tsinin mashi mafi yawanci. Amma al-kadibu al-mudda'i lin nubuwa, duk mutumin da zai zo maƙaryaci yayi da'awar annabta, fa inna Allah la yansuruhu, Allah ba zai taimake shi wa in amhalahu, ko da ya masa jinkiri yanzu, fa innahu la yumhiluhu, to Allah ba zai masa jinkiri nan gaba sai ya kama shi. Saboda maganan zarni wa man yukadibu bi hadha hadisi tana nan. Sanastajrijuhum min haisu, zan kama mutum ta inda bai tsammani, wa umli lahum inna kaidi. To matsala guda biyu ce. Allah bai aiko ka ba kan miƙe ka ce Allah ya aiko ka, matsala ne. Sannan ya aiko wani mai gaskiya kuma ka miƙe ka ce ƙarya yake, shi ma matsala ne. Shi yasa Allah zaka ji ne wa man ablam mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bil haqqi lamma jaa. Babu mafi zalunci a doron ƙasa irin wanda zai ƙirƙiri ƙarya yi ma Allah, Allah bai faɗa abu bai ce Allah ya faɗa, ko kuma Allah ya turo mafi gaskiyar mutane ka miƙe ka ce ƙarya yake. To matsala ne. Ba a taɓa samun wanda ya da'awar annabta a doron ƙasa ba Allah bai wulaƙanta shi ba. Sannan ba a taɓa samun Allah ya turo annabi ba kuma mutane su ƙaryata shi Allah bai wulaƙanta su ba. Ba a taɓa samu ba. Dukkan al'ummomin da Allah ya musu abin da ya musu, ai annaba ya turo suka ƙaryata, shi kuma ya musu abin da ya musu. Sannan abu na huɗu, atharun nabi sallallahu alaihi wasallama fin nasi wa samaratihi at-tayyiba, gurabin annabi a cikin mutane da kuma ainihin wato amfaninsa mai daɗi, haithu a ta taghayyaru hayatuhum, ta yadda rayuwarsu take canjawa ila ahsan, zuwa ga mafi kyau, wa khasatan fi dini, musamman a cikin addini, wa takthuru ta'a, ta'a tana yawaita, wa taqillul ma'asiya, sannan sako ya karanci. Kullama tamassaka an-nasu bidinihi, duk lokacin da mutane suka yi riko da addinin sa. An fahimta ai, in dai an riƙe addinin da gaske. Kama yurwa an Isa alaihi salam annahu qala min thimarihim ta'rifunahum, daga amfanin su kake gane cewa wannan al'ummar manzon Allah ce. Shi yasa zaka ga waccan ta farkon sai da Allah ya siffanta su, su ma ya ce zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqihi. Abu na biyar, al-mu'jizatul madiyya, mu'jizoji wanda dan idon ke gani, allati yu'tiha Allahu li anbiya'i, wanda Allah ke ba annabawa. Qala kathirun min al-ulama, da yawa daga cikin malamai sun ce ba'atha Allahu kulla nabiyyin min al-anbiya'i, Allah yakan aiko kowane annabi daga cikin annabawa Bi mu'jizatin tunasibu ahla zamani, da mu'jizar da take dacewa da mutanen zamanin shi. Fa kana al-galibu ala zamani Musa alaihi salam as-sihra wa ta'zim as-sahara. Sai zamanto zamanin Annabi Musa ba abin da ke ci sai sihiri. Shi yasa ai kaga mutanen Fir'auna da suka zo aka ce in an buga an samu nasara, wa inna la minal muqarrabu, aka ce qala innakum idan mai, aka ce ai za a kusanto ku, za a ba ku manya manyan mukamai a gwamnati inda kuka yi nasara kuka kada Annabi Musa. Shi yasa kuka ga jawwin yanayin yadda yake kafin Annabi Musa ije itin karuwar nan kalubalen, sai da isa ba sakin sanda ta juye ta zama macijiya. Ku duba ku ga ran da aka zo za a yi muƙabala da suka Annabi Musa ya ce qalu ya Musa imma an tulqi wa imma an nakuna awwala mi, ko ka fara jefa. Da suka jefa fa ida hibaluhum wa isihum yukhayyalu ilayhi min sihrihim, saboda tasirin a jefa sanda kaga ta koma ta zama maciji. Allah sai da ya ce fa'aujasa fi nafsihi khifatan min, sai da tsoro ya kama shi. Sai da Allah ya ce qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u inna ma sana'u, dabara ce ta sihir, wala yuflihu sahiru haythu ata. Haka fa akai. To yanzu da bai saba ganin a baya jefa sanda ta zama macijiya, a ranan aka zo muƙabala ya gani, tare da ya saba ganin, sai da Allah ya ce fa'aujasa fi nafsihi khifatan mai. To tunda ana yin sihiri irin wannan, to shi kuma Allah da ya tashi sai ya aiko Annabi Musa da mu'ujizar da tafi ƙarfin sihirinsu, domin shi ne abin da ya dace da zamanin. Fa ba'asahu Allah, Allah sai ya aiko shi bi mu'jizatin baharatil absara, da mu'jizar da ta rudar da idan ɗan adam, wa hayyalat kulla sahari, sannan ta rudar da duk wani mai sihiri. Falamma staiqanu, lokacin da suka tabbatar da cewa annaha min indillahi aljabbar, daga wajen Allah yake wanda ya fi ƙarfin kowa, in qadu lil islam, sai suka jaye zuwa ga musulunci. Wasaru min ibadillahi al-abrar, sai suka zamanto manya manyan bayan Allah. In kaga ana rara gefe, to imani ne bai zauna ba. Shi yasa lokacin da ya ɗauki mataki ya ce wallahi sai na tsire ku, sai na muku kaza, wala usallibannakum fi juzu'in nakhli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban. Za ku sani ba kun ce kun yi imani da Allah ba, to da Allah da kuka dani waye ya fa azaba? A nan take suka bashi amsa suka ce qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana, wallahi ba za mu fifita ka ba akan abin da ya zo mana na hujja, imma muna rantsuwa da Allah wanda ya kage halittar mu daga babu, ko ba za mu fifita ka akan Allah ba. Da haka yanzu faqad ma anta qadin, inna ma taqdi hadhihi alhayati ad-dunya. Ka kalla fa ka gani, mutane ne yanzu saboda imanin ya ratsa, amma suna iya tsayawa gaban Fir'auna mai mulki mafi kama karya a doron ƙasa su ce masa faqad ma anta qadi, inna ma taqdi hadhihi alhayati ad-dunya, inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akratana alayhi min wallahu innahu man ya'ti rabbahu mujriman. Ka kalle na suke faɗa, duk wanda ya je wa Allah mujrimi irin ka, to fa inna lahu jahannama la yamutu fiha, to yana jahannama na nan najirin shi. To fa bu'isa fi zamanihi wa amma Isa alaihi salam, amma annabi Isa fa bu'isa fi zamanil atibba, ya zo an aiko shi a zamanin likitanci, wa ashabi mai at-tabi'a, da ma'abuta ɗabi'a. Faja'ahum min al-ayati bima la sabila li ahadin ilayhi illa an yakuna mu'ayyadan, sai ya zo musu da ayoyin da ba wata hanya ga wani mutum sai in ya kasance karfafarsa aka yi, min alladhi shara'a shari'a, ga Allah wanda ke shar'anta shari'a. Fa min aina lit-tabibi qudratan ala ihya'il jamal, abin da yake sandararre ne, itace ya mutu, wani likita ne zai iya tayar da shi bayan ya mutu? Au ala wato mudawamatil akmahi, ko au ala mudawatil akmahi, ko warkar da mutumin da yake makahu. Sun ce bambancin al'a'ama shine wanda aka haife shi lafiya lau ya samu matsala daga baya, shine al'a'ama. Amma al'akama wanda dama da cutar aka haife shi. Eh, Wal abras, da mai ciwon kuturta. Tunda ai yana cikin abin da Allah zai ce masa: wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam udkur ni'mati alayka wa ala walidatika idh ayyadtuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala wa idh allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri fatanfuku fihi fatakuna tayran bi'idni wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi'idni wa idh tukhrijul mauta, lokacin da kake iya tayar da matacci daga ran shi da izini na. Wani likita ne ya isa saboda tsabar kwarewa da likitanci wanda ya mutu ya je kabari ya tafi shi? Wane ne? To abin da idace da zamanin kenan, sai aka aiko shi da mu'ujizar da tafi ƙarfin maganar likitanci. Wa kadhalika Muhammadu a wa bu'itha man huwa wa ba'atha man huwa fi qabrihi, aka ya tayar da wanda yake cikin kabarinsa, rahinun ila yawm tanan, ya ci gaba da rayuwa kuma wato har zuwa ranar da Allah madaukakin sarki zai kira mutane. Wa kadhalika Muhammadun sallallahu bu'isa fi zamanil fusaha al bulaga, fi zamanil fusaha wal bulaga. Haka annaba aka aiko shi a zamanin masu fasaha da balaga, wa hariri shu'ara, da ƙwararrun mawaƙa. An fahimta ai. Fa atahum, sai izo musu bi kitabin min indillahi azza wa jal. Oh, shi yasa alfaza ke cewa ata bi kitabin laysa min qawli sha'irin, ya zo da maganar da ta fi ƙarfin mawaƙi. Ya yi maka ka magana irin ta sada'u ba sada'u ba, ya yi maka magana kaga kaman waƙa kuma ba waƙa ba. To shine sai ya ce falau tama'atil insu wal jinnu, kuma littafin da aljanu da mutane da za su taru ala an yi atu bi misli, su zo da misalinsa, aw bi ashir suwarin min mislihi, ko 10 kwatankwacin su, kai aw bi suratin min mislihi, ko sura irin inna a'tina, lam yastati'u abadan, ba za su iya ba. An yi wannan kalubalen a Makka, ba su iya ba. Da aka yi wannan kalubalen a Makka ba su iya ba, aka dawo Madina. Allah ya ce wa in kuntum fi rabbin mimma nazzalna ala fa'atu bi suratin min mislihi. Shi yasa fa'atu bi suratin min mislihi ba wai ku zo da sura misalin Alqur'ani ba kaɗai, a'a, ku zo da sura kwatankwacin irin ta Ƙur'ani, sannan da kuma mutum irin annabi wanda duniya ta yadda bai taɓa yin karatu da rubutu wajen kuwa ba. To ku zo da irin shi, sannan ku zo da surar Ƙur'ani irin wacce ya zo da ita, in dai kuna da gaskiya cikin abin da kuka ce ƙarya ne. Shi yasa Allah ya ce wa in lam taf'alu, in ba ku iya yi ba a yanzu, to walan taf'alu. Aka kawo harfu nafin wasu ibalin wa taukidin. Yanzu in ba ku iya ba, to har nan gaba ma ba za ku iya ba. Wancan Laraba masu fasaha, yanzu kwanan nan na ga wata gasa da aka yi ta waƙa, aka zo, abin mamaki, Larabawa ne, wani ɗan Libya ana ce masa Abu Hajar ya zo a cikin wannan gasan na waƙa. Aka zo aka yi ta turka-turka a kan baitin da ya karanta wa yi ujibuni fi dhikri ya ce sakha'uha. Alƙalin waƙan ana ta turka-turka suna cewa sakha'aha ne da fata ko sakha'iha ne. Larabawan da su kansu li'irabi fa yanzu yana ƙwace musu ba. Eh, wallahi mawaki aka zo ana ta turka-turka, abin ya zo ya zama matsala. Kuma shi mai musabakan shi yake da gaskiya, kuma wa'annan ana ganin almutakhassisuna ne wanda aka kawo su ne alƙalan. Wanda wa yu'jibuni fi'lun mudari'un ne fi dhikriyati aljar wal majrur, wanda ya'un akwai nuni luqaya, wa yu'jibuni ya'un ita ce fi mahalli nasb maf'ulun bihi muqaddam, sakha'uha shine fa'ilun mu'akhkhar fa. Amma wai akan wannan ne aka zo ana ta tirka tirka, kuma Larabawa fa. To kaga larabcin da ya lalacewan haka, idan waɗancan da ɗabi'ar su ne a jiki maganar larabcin ba su iya ba, sai ne yanzu da suna laraban in ba su koya ba larabcin ya gudu. Eh, ka gani, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da sashi yana taimaka ma sashi. Wa ma zaka illa li anna kalamar rabbi azza wa jalla, ba kai mane sai dan maganan Allah la yushbihu kalamul khalqi abadan, har abada ba yadda za a yi daidai da maganan halittu maganan Allah, kaman yadda Akwai bambanci tsakanin Allah da halittun, haka akwai bambanci tsakanin maganan ubangijin halittun da maganan halittun, suna da bambanci. Shi yasa za ka yi mamaki ka duba 'yan bid'a ba yanzu sai da ta kai yanzu an zo ana tarka-tarka ana tattauna wai tsakanin daren lailatul qadari da daren maulidi wanne ya fi wani. Ko kunya ba sa ji, ba sa jin tsoron Allah, sai mutum ya ce maka wai daren maulidi wai ya fi daren lailatul qadari, wai hujjarsa wai saboda an haifi annabi a cikin wa daren maulidi. Na ce in da ma akwai hankali da lissafi kwata-kwata babu haɗi, domin ƙur'ani da Allah ya saukar da shi cewa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu nuran. To yanzu mu ɗauka daren maulidi wa aka haifa? Manzon Allah ko? Daren Lailatul Qadr me aka saukar? Annabi halittar Allah ne? Eh. Qur'ani kuma wa? Da ƙur'ani da annabi wa yafi daraja? Ba ma haɗi. Wannan ka faɗa kan katse kakka ji tsoron uban kuwa. Ka ce ƙur'ani ya fi manzon Allah daraja, don ƙur'ani maganan Allah ce. Kuma dalilin da ya sa annabi ya samu daraja saboda Allah ya saukan mai da ƙur'anin ne. Kamar yadda dalilin ne ya sa mala'ika Jibril ya fi kowane mala'ika saboda sakko da ƙur'anin ne. Kamar yadda daren lailatul qadar ya fi kowane dare daraja ne saboda saukar da ƙur'anin a cikin shi. Me ya sa annabi cikin me ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu? Wannan kakka ji tsoron kowa, ba kuma na ƙasa darajar annabi ba ne. Da gaske ƙur'ani zancen Allah ne, ya fi manzan Allah daraja. Ka san yanzu ɗan bid'a sai ce to la ilaha illallah. To inda lissafi da hankali da sanin ya kamata, ƙur'ani sifar Allah ce, maganarsa ce. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a afatatma'una an yu'minu lakum qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah yuriduna an yubaddilu kalam Allah walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu wa kallama Allah Musa. Ta yaya za a yi a haɗa zancen Allah wajen daraja da halittar Allah? Amma 'yan bid'an nan da yake ba su da mutunci wasu a cikinsu sun yadda su ƙasƙanta littafin Allah ko da da sunan sai sun ɗaga darajar annabi ne, kuma ka ce ba daidai ba ne, kuma su ce maka maƙiyin annabi ne kai. Babu haɗi tsakanin daren da maganar Allah ta saukar da daren da aka haifi halittar Allah, ba za a haɗa su gurin daraja ba. Amma ka yan bid'an nan suke zuwa su ce wai daren lailatul qadr ya fi annabi daraja, ya fi daren da aka haifi manzan, kuma ka ce ba daidai ba ne su ce maka maƙiyin annabi ne kai. Haka suke yi. Saboda haka ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To shine malam ya ce hada wa qad atallahu nabiyahu Muhammadan, Allah ya ba annabi Muhammad idafatan dangane da ilal mu'jizat, ilal mu'jizatil khalida, zuwa ga mu'jiza wacce take madawwamiya, alquran alkarim, mu'jizatin kathira ukhra, wasu mu'jizojin daban-ban na Qur'ani. Walakin nabda'u bil Qur'an alkarim, sai dai za mu fara da Qur'ani. To wannan ma yayi shimfiɗa ne zai kawo. Ana nuna mun cewa lokaci yayi, zan tsaya nan. So zan rufe da wasu saƙuna kamar haka, ‘yan uwa, a gurguje saboda lokaci yana hararar mu. Saƙunan da nake so in rufe da su karatun nan saƙuna ne kamar ainihin wato haka. A ko ɗazu gidan rediyon Freedom sun turo min tambayoyi, na amsa musu akan matsalolin da suke faruwa a yanzu, akan wasu al'amura da muka yi ta tattaunawa a kansu a wasu guraren. So kuma muna faɗawa mutane tsakaninmu da Allah, kas su bari a yi amfani da addini a wannan karan. A magana ta farko da zan fara da ita, maganar malaman jami'o'i a Najeriya. Babban matsalan talaka kuma a arewacin Najeriya, idan ya zamanto talaka kullum yana gane cewa ne sanda kuke cewa mutane ga masifa tana tasowa, ba sa kallanta sai an shiga masifa, to mutane ko na da aiki. Ko Lokacin da malaman ASUU suka zo suka tafi yajin aiki, da yawan 'yan Najeriya abinda suke ɗauka matsalar albashi ce tsakaninsu da gwamnati ta sa ASUU suka tafi yajin aiki. Ni na tattauna da ɗaiɗaikun malaman jami'a, suka ce, "Malam, abin da ya sa ba za mu saki abin nan ba, in muka sake shi to masifar da za ta faru, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ɗan talaka karatu sai ya fi ƙarfinsa." To yanzu ku ɗauki wannan jami'ar daga nan Kaduna, ba daga nan ka fara ba? Ɗalibai nawa ne suka fara karatun suka bari? Nawa ne suna ciki ba su ƙarasa ba sun haƙura? Haka ne? Da aka zo aka yi amfani da addini bayan addini, don Allah ba ku buƙatan ku samu sauƙin rayuwa? To wayannan malaman yanzu da suka ɗauko addini suka saka a ciki, duk fa suna kallon bala'in nan fa da mutane suke fuskanta ba, amma baka jin suna magana a kan shi yanzu sai yanzu da buƙata ta taso. Sannan kuma aka sake gayyato su, ana so a yaudari mutane da sunan Muslim Muslim ticket. A ƙarƙashin wannan yanzu yana da muryan anan da aka yi fira da wani yanzu. Gwamnatin tarayya ta ce ba za ta iya ɗaukar nauyin jami'i ba sai dai a samu haɗaka tsakaninta da iyayen yara. Yanzu wasu jihohin in sun tashi ninka kuɗin uku suke yi. Yanzu ɗaya daga cikin jami'o'in da na saurari abin da ya faru a jihar Jigawa kaɗai yanzu, jami'ar jihar yanzu ana maganan cewa idan gwamnati ta cire hannunta, yanzu in za ka biya ma ɗanka kuɗin registration sai ya kai daga 600,000 zuwa 700,000. Ka faɗa min, kana kokuwar buhun masara ya kada kai yau, gobe ka kada shi, jibi a zubar gadi. Malam Abu, ɗazu da muna lissafa da kuɗin hostel a wasu guraren nawa ne? 7,000, 8,000. Yanzu nawa suka mai da shi? 60,000 da wani abu kuɗin hostel. Abin 7,000 ya koma 60,000 da wani abu. Wayannan malaman da suka ɗauko maganan addini ba su kalli wannan matsalar da kuke fuskanta ba, abin da ya dame su kuma wanda suka zo suka saka ku cikin bala'in nan ba sa magana a kansu. A yanzu sun ɗauko wata magana da sunan Muslim Muslim, yanzu da ita suke so su yaudari mutane. Ni na faɗa kuma ban jin tsoron kowa, na ce wannan maganan Muslim Muslim ɗin buƙatar wasu ce, ba ta addini ba ce. To sannan jiya na yi magana a masallacin Ɗan Fodiyo shekaran jiya, na ce muna da gwamnoni guda 36 a Najeriya, guda 20 Kiristoci ne, guda 16 Musulmi, 17 har da Abuja, ai ba ta da gwamna ko? To a sai na faɗa na ce babu mataimaki. Daga baya ya tabbata cewa akwai mataimakin gwamna, akwai jihar Lagos da Oyo da kuma Taraba. Yanzu suna da mataimakin gwamna guda 21, muna da 15. Suna da gwamnoni guda 20, muna da 16. Wanda suka ce wai a zo a yi wannan ne wai don a nuna wa duniya an fi su yawa. A gwamnatance yanzu in za su nuna sun fi yawa, suwa za su saurin gamsar da duniya? To wayannan malaman suna ina ne suka bari wannan abin ya zo ya faru? Sannan tare da haka ku duba ku gani fa, kuma suna kallon duk da haka wai ba su cancanta ba a ɗauki mataimakin shugaban ƙasa a basu. Sai ga shi wasu daga cikin malaman nan sun fito suna cewa wai in ka zaɓi shugaban ƙasa ka zaɓi mataimakin shugaban ƙasa ne. Na ce Allah sarki, shekara ta 2015 me yasa ba su yadda ba in an zaɓi Jonathan an zaɓi Namadi Sambo? Shekara ta 2000 in haka ne ko to malaman musulunci su ma sun daɗe suna zaɓar kafirci. In dai duk wanda ya zaɓuwa shugaban ƙasa ya zaɓuwa wannan kafir kafir namijin kafiri kafi kafiri kafirci. A shekara ta 2015 da za a zaɓi Buhari shi kaɗai aka zaɓa ko an haɗa da shi an zaɓa? Shekara ta 2019 da za a zaɓa shi kaɗai aka zaɓa ko an haɗa da wancan an zaɓa? Wallahi akwai waɗanda muna ɗaga musu ƙafa saboda wasu dalilai. Ni abin da na faɗa ko wallahi ba za mu sa rigar addini mai yaudari mutane ba. Ba wanda zai hana ka ra'ayinka a matsayinka na ɗan Najeriya, amma abin da ba na addini ba ne mayar da shi na addini, to ni kuma nan ne kaɗai nake da ja.
Shikenan kawai, ita ce rigima ta. Da yanzu an fara jahiltar da mutane da auna ɗora su a ma'auni na imani da munafunci, cewa duk wanda bai goyi abin nan ba munafiki ne, bai da imani. To auna mutane a ma'aunin imani da munafunci, to nan ne kaɗai nake da ja. Kuma dan Allah masu wa'annan maganganun su yi haƙuri, ka faɗi ra'ayinka a matsayinka na ɗan Najeriya cewa kana goyon bayan wani ga dalilinka, amma ba ɗora mutane a sikeli na imani da kishiyar imani ba. To wannan kuma nan ne in aka ce sai an shiga dole, to duk kuma wanda bai yi tsammani ba muna iya fito na fito da shi. Wannan ita ce maganin gaskiya. Saboda haka yanzu a wanda zai gaji gwamnati, wallahi za ka tausaya ma duk wanda ya bi BBC ɗazu sun sa cewa wanda zai zo ya gaji gwamnati zai gaji bashin tiriliyan 71 da bakwai tiriliyan. Ka san yaro in yayi lissafi ya ƙure sai ce malala gashin tinki a kawai. To za duk wanda zai zo ya gaji gwamnati za a tafi a ban mai bashin tiriliyan 77 a ƙasar nan. Sannan duk malaman nan ba sa maganan wannan ɓannar da aka yi da masifar da in an tafi za a bar wa mutane, sai a zo a sa rigar musulunci ana so a yaudari mutane da ita. A ji tsoron Allah a bari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.